Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Ahmad yake ta murna domin jin Umma ta ce Aisha ciki ne da ita, inda yake ta sadaka tare da walwala. Daga ƙarshe kuma ya tafi Chadi, sai ganin shi kawai suka yi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Babu laifi, jikinta ya yi sauƙi ba kamar da ba, domin tana iya zama a hira da ita. Duk da ba ta magana sosai, sai dai yanayin cikinta ne yake ɗan takura ta. A hankali ya shigo ɗakin, tana zaune ta saka abinci a gaba. Zama yana kallon ta tare da riƙo hannunta. Nana Aisha ɗago kai ce tana kallon shi, hannun shi ya kai kan cinyarta. Ya ɗora hannun yana kallon yadda take kallon shi. Kina lafiya? Gyara mishi kai ta tare da cewa, me yasa ka zo? Har yanzu ba kya so na ne? Girgiza mishi kai ta, sannan ta ce mishi, ko ka zo duba abun nan ne? Ta nuna mishi cikin jikinta wanda yake neman shiga wata na 5. A'a, ke na zo gani, babu ruwana da shi. Za ki raka ni unguwa? Sun koyar da kai tana wasa da abincin gabanta, sannan ta ce mishi, ka yi haƙuri, ba na fita ko ina. Me yasa? Ina jin tsoro ne. To zan ɓoye ki sosai yanda ba za ki ji tsoro ba. Kallon ka tabbatar mishi ta lumshe idanuwan shi tare da gyaɗa mata kai. Na haka ta miƙe, shi ma miƙe waye ya ɗaga ta. Wata doguwar riga ta sa, sai babban hijabi ya saka mata tare da riƙo hannunta. Ina za ka kai ta? Kai Hajiya, mutum da matar shi a tambaye shi inda zai kai ta? To ku je sai kun dawo. Na gode sosai, ya faɗa tare da jan hannunta suka tafi. Wani haɗaɗɗen hotel ya kai ta, sai da ya taimaka mata ta yi wanka, ya riƙo ta ya zaunar da ita. Shi ya bata wata riga mai kyau ta saka, sannan shi ma ya je wankansa. Yana fitowa ya samu tana kwanciya, abincin da ya musu oda aka kawo. Shi ya fara bata abincin, tana ci tana kallon shi, hawaye yana zuba daga idanuwanta. Ahmad ɗago kai ya zuba mata ido. Ahmad, ba ni da lafiya, sai ne ta jin kukan jarirai a kunne na, shi yasa bana so riƙa fita ko ina. Ahmad, zaka tafi da ni? Daurewa yake kawai da yanda take magana. Tura abincin yayi daga gaban su, ya ɗauke ta. Ya kwantar da ita akan gadon, shi ma ya kwanta. Kananiyawa ta a jikin shi saboda yanda take jin wani irin tsoro. Zan tafi da kai, zan tafi da ke. Ahmad, kana so na? Me yasa kika tambaya? Ni ma kawai ban sani ba. Insha Allahu zan kula da ke sosai, kuma so ba ɗaya ba ba biyu ba, ba ma son ki nake ba, ƙaunar ki nake yi sosai. Haka ya riƙa janta da hira, sai gashi har tana walwala, ta manta. A taƙaice kwanan su 5 a wannan hotel ɗin yana kiran Umma suna gaisawa, amma Firi ya ki batun dawowa da ita. Sai da suka cika kwana 5 ɗin nan sosai. Ta yi fresh, ta yi kyau saboda kulawar da take samu da mijinta. Sai gashi tana sakewa suna yin hira. A lokacin da ya dawo da ita gida, kin zama ta a gurin kowa, tana kallon su kamar wa za su yi mata abin da yake mata ba. Satin shi 2 ya koma bayan ya musu sayayyar kayan haihuwa domin lokacin zaɓe ya kusa. Bai zama dole ya samu damar zuwa ba. Idan ka gan shi babu laifi ya samu nutsuwa, musamman da ya san tana samun sauƙin yanzu. Tun wata 2-3 da suka wuce Khadija ta haihu, ta sami ‘yarta mace, suka saka mata sunan Hajiya Turai, wato Aisha. Tun da ya ce mata zai kai ta su ga likita, ya manta da batunta baki ɗaya, hankalin shi ya koma kan cikin Farida. Baki ɗaya tattara soyayyar duniya ya saka a kan cikin nan. Kullum zai kira sama da 5 yana hira da ita. Alhamdulillah, samuwar cikin ya sanya alkhairi sosai kuwa, domin kasancewar shi ya saka ta ta samu wani irin nutsuwa daga Allah. Ana kuma yi mata addu'o'i da sadaka. Kukan jarirai da take ji ya zama tarihi, ba ta jin komai. A gefe guda kuwa mijinta take tunanin shi. Har yau fa yaron nan bai amshi ta yin mu ba, gashi za mu rasa kujerar gwamna na garin nan. Ban ji daɗi ba, kuma na gaya wa Yallaɓai Bagauda ya ce a bar shi, bai dace a raba mishi hankali biyu ba, yana buƙatar nutsuwa. To a yi haka mana, ai muna da sauran lokaci. To kuɗin da muka saka fa, idan kuka ce za ku yi wani abu, Ɓata mana gwamnati za ku yi, amma idan kuka yi haƙuri wata gwamnatin ta kuma kafuwa, sai mu hana shi sakat, mu hana talakawa zaman lafiya, shi ma mu takura mishi, mu addabe shi yanda za su gane kamar bai kai ya zama gwamna ba. Kun gane ko? Mun fahimta, yauwa haka nake son ku, ku riƙa fahimta abu. Amma tabbas Ahmad zai zo nan ya durƙusa a gaban mu. Amma yallaɓai, me yasa shi ba mu mishi irin yanda muke wa sauran ba? Saboda tun da ya samu damar siyasa bai taɓa azurta kanshi ba, da gumin shi yake komai, yana kasuwanci sosai, don haka tun kafin ya zama wani abu a siyasance ya riƙe wani abu a hannun shi. Shi yasa bai taka kuɗin mu ba. To yanzu ya za mu yi? Babu yanda za mu yi, sai dai mu yi haƙuri, nasara za ta zo. Daga haka aka tashi daga taron. Saboda yanda suke son Ahmad ya dawo ƙarƙashinsa, amma abin ya ci tura. Halima kuwa kallon kanta take yi babu alamar ciki, kamar za ta yi kuka ta kuma shafa cikinta. Gashi ta fara al'ada, don haka ta kwanta a falon tana sakawa da warwara. Tura ta yi aka siyo mata wani maganin da zai sa jinin ya zubo da yawa. Yana shigowa falon ya ganta tana juyi, ƙura mata ido ya gani yadda ta ɓata falon da jini. A rikice ya ɗauke ta zuwa ban ɗakin da yake falon ya wanke mata jikinta. Ganin yadda jinin yake zuba ya saka shi ya ce su tafi asibiti. Babu inda zani domin na san na rasa bebi na, duk da na yi laifi gashi Allah ya saka wa Farida. Ina son bebi na amma gashi ya tafi ya bar ni. Ta fashe da kuka tare da rungumar cikin nata. Tausayi ta bashi ya shiga rarrashinta. Da ƙyar ta shiru sannan ya tafi asibitin ya musu bayani da yake ya san likitan. Magani ya rubuta mishi ya kawo mata ta sha sannan ta kwanta. Babu laifi ta samu kulawa daga gare shi kuma yana yawan rarrashinta, haka ya saka ta fara bincikar halin da Farida take ciki. Amma ake bata fuska don dole tana ta ja bakinta ta shiru. Ya dawo garin su zaɓe a lokacin ba ƙaramin jama'a ya tara a unguwarsu ta da ba, don mutane suna bashi dukkanin goyon baya ya fito takarar neman kujerar gwamna, amma ya ba su haƙuri. Sun haɗu da Adamu a gurin kada ƙuri'a. Dariyar da yake mishi ne mugun bashi takaici, amma bai mishi magana ba domin bai da lokacin mutane irin shi. Sai da ya kada ƙuri'arsa zai tafi, Adamu ya biyo shi. Minista tsayawa ya tare da naɗe hannun shi a ƙirjin shi. Ina jin ka korarren ɗan majalisar dattawa. Na yarda, amma kuma ai na gama da kai, ba za ka taɓa iya rama cutar da ne maka ba har abada. Ai ni bana fatan na rama cuta don ba tarbiyyar da aka yi min ba kenan. Kai da kaga za ka iya cutar da mutane, to bismillah kai ta yi, Allah ya baka sa'a. Kar ka ga mutane sun samu, ka riƙa yi musu bakin ciki. Takarar gwamna da kake tani ana bi na ban yi niyya ba ne. Amma da ina so zan karɓa da kake ta gaya mun baƙaƙen maganganu a kai. Kallon shi Ahmad ya ce ka ci gaba da abin da kake yi, rana ka samu ƙaramin mara kunya. Ni kake kira ƙaramin mara kunya? Murmushi Rais ya sanna ya ce mishi to babban mara kunya shikenan. Juyawa zai shiga motar shi ya ce ya mahaukaciyar matar nan taka tana can tana hauka ta buran ko sakamakon jin kukan jarirai da take yi. Murmushi ya sanna ya ce wankakkiyar zuciyar da babu cuta balle cutarwa, ta ya Allah zai bar irin ku ku samu galaba a kanta. Alhamdulillah tana cikin nutsuwa da lafiya, sai dai ka kiyaye irin abubuwan da kake yi. Kaji abin da zan faɗa maka kenan. Ahmad Bala Rais, idan na ce sai na ƙure maka gudu, yana nufin sai inda ƙarfi na ƙare a kanka, don haka ka fara gudu tun kafin na cin maka. Murmushi ya sanna ya ce mishi ba za ka iya komai ba domin ni da Allah na dogara, ya faɗa mishi yana murmushin takaici. Domin yanzu ya gano bakin zaren Adamu yana bibiyar rayuwar shi, amma babu komai ba zai mishi komai ba domin a tunanin shi bai zata zai mishi haka ba. Dan da haka ya bar gurin zaɓen ya nufi gida. Lokacin da ya zo daidai unguwar su Farida, murmushi yana hango inda take zama idan aka ce za a yi zaɓe, inda take kafawa da tsarewa. Yarinyar nan ta gama da zuciyar shi. Daga hakan nan ya wuce gida, yana shiga cikin gidan ya samu yan uwan Halima ana ta hira. Wuce su yayi suna gaishe shi, amma haka ya ɗauke kai kamar bai ji su ba. Ku yi haƙuri, kun san halin shi ya sauya tunda ya zauna da waccan karuwa, shikenan komai nashi ya sauya. Amma zai dawo daidai tunda yanzu dai ina ganin baya ganin ta. Ina matar tashi take? Ta haukace mana, ya kai ta gurin dangin uwarta su nema mata magani. Ai halin namiji kenan. Lokacin da kike lafiya ke ce mutum, da zarar baki da lafiya Banza ma ya fi ki daraja. Yanzu ku ga yadda yake rayuwar shi kamar ba shi yake makale mata ba. Wani abun ma sai ta dawo, idan za ta yi miki iskanci, wallahi ki taka mata burki. Ito me za ta yi? Ciki ne dai, kuma bana tunanin za ta kuma samun shi, domin na rantse da Allah tana samu ina gani sai na zubar da shi ko da ban da ke ta ba. Yauwa, haka nake son ki. Ki gama wahalar banza da shi, wata banza ta zo ta tara mishi gida da haihuwa kamar baki san darajar kanki ba. Murmushi yayi lokacin da ya gama jin maganganun sa ya shige ɗakin shi. Allah sarki Aisha. Yana gama shiga kira ta a waya. Ɗauka tai tana ce mishi, yaushe zaka zo? Zan zo insha Allah idan aka gama zaɓai, kin ji? Ka zo ka ga yanda bebinka yake juyi. Ka zo ka gani yanda ni ma na zama. Dan Allah ka dawo na haihu a gabanka. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wani zan zo insha Allah, zan zo ki haihu a gabana. Kin ji? Ahmad, na'am. Ina son, sai kuma ta kasa karasawa. Karasa mana, ina son bebinka. Dafa goshinsa ya sannan ya ce mata, to mun gode. Duk mai son bebi na, ai ni ma ina son shi, ni da bebi na. Da fatan zaki so baban bebin shi ma wata rana. Sautin murmushin ta ya ji, shi ma ya murmushi, sai na zo insha Allah. Suna gama waya ya zauna yana kallon hotonta da ya ɗauka a hotel kafin ya dawo. Ta yi kyau sosai, ga cikin ya ƙara mata kyau. Kallon Badiyatul Nur ta yi tare da dafe goshinta, a hankali ta bar gidan tare da neman wasu abubuwa. Cikin hawa ɗaya sai ga ta da wasu ƙartin maza samudawan aljanu suka tafi har inda aka tsaface jinin da aka yi aiki a kai. Ta ƙona shi sannan ta tura samudawan su murƙushe mata bokan da ya wannan aikin. Haka kawai na ji kamar zufa tana karyo min. A hankali na soma kuka tare da dafe kaina. Duk hankalin su Umma ya tashi, kallo na suke, sai addu'o'i suke tofa mata kafin can ta fara kuka da magana. Insha Allah ba za su kuma cutar min da ke ba, insha Allah ƙawata. Ƙawata ce ke ta amana, don haka a kula da ita kafin ta sauke nauyin da yake kanta. Yarinya mai ƙwazo za su zautar min da ita. Ai Allah ya so su da arziki ne bana nan. Da sun ga hauka, ita ma waccan da ta sanadiyar zubewa cikin sai na sauya mata halitta. Insha Allah yau ba gobe ba za ta ƙara ɗaukar ƙazamin hannunta ta taɓa jikin ƙawata ba. Ku yi haƙuri, idan aka yi haƙuri komai zai wuce. Komai zai yi daidai insha Allahu. Ba za mu yafe ba wallahi, cutar ta yi yawa. Ta faɗa sannan ta fita ta bar jikinta. Bingirewa ta yi da barci don dole suka ƙyale ta domin sun fahimci aljanar da take magana ta tafi daga jikinta. Bayan awa ɗaya na farka tare da kallon Umma tana sallah. Ajiyar zuciya na sauke tare da kallon cikin jikina kamar wadda na yi dogon bacci. Banɗaki nake son shiga, amma nauyin da ciki na ya mun ya sa ni zama domin bana jin ƙarfi a jikina. Sannu kin ji, sallah zaki ko? Ni Umma, cikin ne ya mun nauyi sosai. To sannu, bari na taimaka miki ko? A hankali ta taso muka shiga banɗaki, na rage marata sannan ni alwala. Ina idarwa na fito. Umma, na gaji wallahi. Ki yi haƙuri da sauran lokaci, ta faɗa min tare da gaya maganganu masu daɗi. Har na fara sallah da ƙyar nake ruku'u. Kamar zan yi kuka don cikin yana neman hana ni sukuni. Umma, yanzu haka kowa yake shan wahala da na kasa faɗan sauran magana. Ki yi haƙuri kin ji? Haka muka yi ta fama da larurar ciki na ya ishe ni haka. Gashi a kawai nake jin haushin Ahmad domin haushinsa ya dawo min sabo. Kullum cikin faɗa miki a waya. Tun yana ɗaukan abun a tashin hankali har ya kira Umma ya gaya mata. Da a kanta bana haƙuri. Ƙarshe mai turare ya kira. Kai da ƙarfi ya ga ƙarshen zaɓen na ana buɗe gari kuwa sai gashi a Chadi. Ina zaune na saka sa a gaba ina kuka. To me aka yi miki? Ni wallahi cikin ne ya ishe ni. To ai haka kowa yake haƙuri da shi ko? Ko so kike a cire shi bai kai haihuwa ba? In ji kakata da abin ya ishe ta saboda takaici. Wallahi ba za a kuma wannan ɗanyen aikin da ni ba. Na rantse na gama daga kan wannan. To Allah ya shirya mana ke. Amin, na faɗa ina kuka. Ban san lokacin da aka yi cikin ba. Wallahi da ba zan yadda na ɗauka ba. Sallama aka ji muryar shi ta ratsa a cikin ɗakin. Haka na ji muryar shi tun daga tsakar kaina har kafafuwa na har cikin tsakiyar kaina. Ƙura mishi ido ne tare da fashewa da kuka. Ahmad, ka zo ka ɗauki bebinka, na gaji. To Hoti ya karasa cikin falon tare da durƙusa ya gaishe su. Kallon shi suka yi yanda ya susuci a gabana. Ahmad, cikin ya yi min nauyi kuma Kullum kullum jina nake wani iri. Ahmad idan dai magana haushi na suke ji sai su yi mun faɗa. Umma ce kaɗai take bani haƙuri. To ki yi haƙuri, tashi mu je asibiti a cire shi tunda dai damun ki yake. Yawwa, to taimaka ka ɗaga ni, dama ya ishe ni. Sai dai a ɗaga ni a ajiye ni sai ka ce wata kaya. Amma cikin nan wallahi bai isa haihuwa ba. Idan kuka yi haƙuri za ta sauka lafiya idan lokaci ya yi. Ahmad, kar ka kula ta. Haka suke ta mun faɗan nan fa, ka gani ko? Ina zaton fa cikin nan yanzu watan shi 6 yanzu kakata. Shatu, ki yi haƙuri mana. Dan Allah mu je kaji, dan dai ba a jikinsu yake ba shi yasa suke faɗa mu haka. Baki ɗaya cikin wata 8 ne da sati 3, bai shiga 9 ba. Idan kika yi haƙuri za ki sauka lafiya tunda sun ce EDD ɗinki nan da sati 2 ne, in ji kawo Ashir. In ji kawo Ashir. Yanzu haka zan zauna har sati 2? Ahmad, dan Allah ka yi wani abu a kai, ni na gaji. Ki yi haƙuri kamar yadda suka ce, kin ji? Kin ga da sun zata ma bai kai wata 8 ɗin ba, ga kawunki nan ya gaya miki. Wata mai kamawa ne insha Allahu. Abin da ya lura zama guri ɗaya yana cikin abin da yake damuna. Na haka ya shiga ɗauka ta ya kai ni wajen yawo. Idan mun gama yawon mu ya zo ya nuna min soyayya. Haka muke yi kullum. Idan muka zauna sai ya min tausa a kafafuwana da suka fara kumbura. A hankali nake mantawa da dukkan wani rikici da nake ji a raina. Domin ga baki ɗaya ya zama tamkar bawana, sai abin da na ce mishi haka yake. Ahmad ya zame min kamar mijinta ce, sai yanda ne da shi. Amma a tunanina sabida cikin jikina ne yake yi min haka, shi yasa ni ma nake yi mishi abin da na ga dama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.